Tabbas, da ka rasa mahaifi, ka rasa wanda zai gaya ma gaskiya. Domin kuwa dukkanin wayanda ka gani sun kasance kamar masoyanka a gaban idon mahaifinka, a bayan idonka, to su maƙiyanka za su koma. Saboda ba sa taɓa tunawa da kai, sai dai su tuna 'ya'yansu. Ba sa taɓa buƙatar ganin ci gabanka, sai dai su ga na 'ya'yansu. Halau kuma komai ka aikata ba za ka taɓa burge su ba, kuma komansu ya tashi daga kan zagi zai fara. Babu wanda yau idan ka shiga damuwa zai zo ya tsaya a matsayinsa ya ce shi ne mahaifinka ko kuma shi ne wani naka. Sai dai kuwa wayanda suka kasance tsagin mahaifinka, bi ma'ana dangin uba, wayanda suka kasance ciki ɗaya su ne, wayanda suka kasance uba ɗaya uwa ɗaya shi ne, ko kuma uba ɗaya uwa ba ɗaya ba su ne. To daga bani idan wayannan suka gushe gabaki ɗaya, to ka rasa jigo na rayuwa gabaki ɗaya. Wannan ya faru da ni, kuma wannan abu ne da nake tunawa a cikin rayuwata. Ɗan uwana, ka iya gina kanka, kar ka damu da wani sai ya yi maka, kar ka damu da sai wani ya taimake ka. Ka saka Allah a ranka, kana kuma kai ƙoƙari da ƙoƙarin da Ubangiji ya baka, iya basirarka, iya ƙwaƙwalwarka, iya nazarinka ko tunaninka. Ka tsaya ka natsu ka san me kake, kuma ka tsaya ka natsu ka nema wa kanka, domin rayuwa babu mai iya yi maka, kana kuma babu mai hana maka. Babu mai iya yi maka abin da Allah bai maka ba, kana kuma babu mai baka abin da Allah bai baka ba. Mahaƙurci mawadaci, kowa ya sa a ransa zai nema, to Ubangiji na taimakonsa, domin Hausawa suna cewa babu maraye sai rago. Tabbas na ga haka daga sanda idan ka zama wani mutum, ka yi amfani da tunaninka kuma ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka. Jiran wani sai ya nurar da kai ko kuma ya koyar da kai laifi ne. Abin da kaga kowa yana ƙoƙarin ya aikata, in dai mai kyau ne, kai ma ka kutsa kanka, domin kuwa babu wanda ya zamo rago matuƙar zai jajirce kuma ya mai da hankali akan abin da yake. Marashi shine wanda ba zai iya nema ba kuma ba zai iya tashi tsaye ya nema ba. Hakan yana cutar da zuciyarka kuma yana saka ka zama wani mutum wanda kowanne mutum zai dinga tsanarsa. Hakan zai sa dama a ce haka kake, kuma hakan na iya sawa a ce dama mahaifinka shine wanda ya tsaya maka. To tabbas rayuwar duniya mahaifi shine matsayar komai a gare ka, domin kuwa da shi ne kake ado a duniyar nan, da shi ne komai naka. Duk sanda ya gushe, komai naka ya riga da ya ruguje, matuƙar ba ka mai da hankali ba, saboda shi ne wanda zai tattala maka kuma zai ce maka gyara, zai ce.